Da ƙarin bayani a rahoton nan.
Bayan waɗansu tagwayen hare-hare ne dai da 'yan ta'addan suka kai a ƙarshen makon da ya gabata, inda suka halaka 'yan sanda guda biyu a tashar bincike ta ƙauyen Tamu, wanda ke da akwai wata mahaƙar zinariya ta bayan fage. Sojojin ƙasar ta Nijar suka mayar da martani a ranar Litinin a mahaƙar zinariyar da suka ce na zama wata maɓuya ta 'yan ta'adda. Harin da ma'aikatar ministan tsaron ƙasar ta Nijar ta ce ya ba da damar halaka 'yan ta'adda bakwai da jikata waɗansu 24. To sai dai wasu bayanai na audio da na bidiyo da ma hotuna da suka karaɗe shafukan sada zumunta na ƙasar ta Nijar a baya-bayan nan na nuni da cewa fararen hula ne da dama suka halaka a cikin wannan hari. Makour Zodi, shugaban ƙungiyar fafutukar kare haƙƙin ɗan adam ta Tournons La Page, na daga cikin wakilan ƙungiyoyin farar hula da suka kai ziyarar gani da ido a asibitocin da aka kwantar da mutanen da suka jikata a cikin harin.
Wanda suka jimu, abin da suka faɗa muna, wallahi hal yanzu dai ana nan ana cilga mutane da suka rasa rayukansu. Ka san wurin da suka tai suka buga akwai mutum tumani 7,000. To gari mai mutum 7,000, in an ta'adda uku suka gudu suka shiga cikin garin nan, ya kamata a shafe wannan gari? Haba, muna can jiya zamne da aka ce an samu gawa huɗu da aka hiddo cikin wannan ramuka. Wanda ya kuke muku ga dimbin mutane da suka rasu, wannan zanke ne yake yi. A bari ga iyalan mutane suna tambaya mutanen su ba su gane su ba, ana nan ana kilga, insha Allah za a hiddo su mutum nawa ne suka rasu cikin wannan.
Ita ma dai ƙungiyar Action for Humanity, wacce ke gudanar da ayyukan jin kai a yankin na Tilaberi, ta bakin shugabanta Dr. Zirbin Abasa, ta ce a binciken da ta yi fararen hula sama da 100 ne suka halaka a cikin harin.
Je pense que le gouvernement a intérêt à dire la vérité.
Ya ce ina ganin zai fi zama alheri ga gwamnati idan za ta fito ta gaya wa duniya gaskiyar abin da ya wakana a Tamu, domin an aikata babbar ta'asa da ke buƙatar a gudanar da babban bincike a kanta. Don bayanan da muka tattaro na nuni da cewa mutanen da suka halaka cikin harin sun zarce 100 idan aka tsaya kawai ga irin gawarwakin da aka iske a bakin ramukan zinariyar kaɗai. Kuma muna kyautata zaton akwai waɗansu gawarwakin a cikin ramukan.
Il y a des corps.
Malam Bana Ibrahim, shahararren ɗan fafutukar nan na ƙasar Nijar, na ganin dai akwai buƙatar gwamnati ta gudanar da bincike domin warware rudani na bayanai da ke cin karo da juna akan wannan batu.
Ni ga gani na, gwamnati ta sa a tura 'yan commission na kula da kare hakkin bil'adam su je su yi bincike a san mutane nawa sun ka rasa rayukansu, kuma yaya an ka yi an ka aikata wannan aikin asha.
Ƙoƙarin da na dai na jin ta bakin ministan tsaro kan wannan zargi mai ƙarfi da ake wa sojojin ƙasar ta Nijar da kisan fararen hula a mahaƙar zinarin ta Tamu ya ci tura, inda wayar ministan da na kira ba sau ɗaya ba ta yi ta ringin ba tare da ya ɗauka ba. Sai dai babbar ayar tambaya da 'yan Nijar da dama suke yi wa kansu ita ce ta ya ake ci gaba da samun dubunnan ma'aikata a mahaƙar zinariyar ta Tamu, wacce a hukumance an rufe ta tun a watan Satumban da ya gabata.
Nijar ƙasa ce da.
To madalla, idan za a yi maganar mulkin Nijar, tilas ne a fara da marigayi Diori Hamani, shugaban ƙasar Nijar na farko wanda ya karɓi mulki daga hannun Turawan mulkin mallaka yau shekaru 62 kenan. Marigayi Alhaji Diori Hamani, gwagwarmayar da ya yi har ƙasar Nijar ta samu 'yancin kanta abun yabo ne. Barantana ya yi ayyuka da dama waɗanda talaka suka ci gajiyarsu. Misali, asibiti ba a sayan magani, makarantun boko kazalika. A fannin noma da kiwo ya taimaka, ya girka kamfanoni da masana'antu wajen 73. A fannin mulkin sojoji ma idan za a zana, Janar Seyni Kountché ya taka rawar gani, kamar da Abdu Idi, wani ɗan gwagwarmaya ƙungiyoyin farar hula, yake cewa.
In an ɗauka a tsarin mulki na soja, Kunce shine ya kwatanta gaskiya da adalci a lokacin shi. Duka wanda ya sama da faɗi da kuɗin ƙasa yana hukumta shi, kuma yana shuraren 'yan ƙasa, yana tahiya yana ziyara lokacin damana, yana zuwa ya ji me ya faru, kuma yana ɗaukan matakai, kuma yana bi sau da ƙafa ya ga abubuwan da aka yi, dan ba irin masu zama ba ne a nan Birnin Yamai cikin biro shi kenan sai abin da aka faɗi mai. Shi ma ya sa hanyoyi wanda za su ba shi labari. In ka ɗauki fannin demokarasiya, shi kuma Tanja Mamadu shi ne ya yi mulki wanda ya kwatanta gaskiya. Tanja ya kwatanta yana shuraren 'yan ƙasa, Bai yarda da wasoso ba. Kaga akwai mutane diya ma wanda suke kusanci da shi wanda aka gurfar da gaban shari'a. Duka shekarar nan 10 da ya yi ba a zauwa ana ɓatanci haka kamar yadda ake yau kiri-kiri, kuma mutanen suna yawo suna yaudarar mutane, suna kwatanta ma mutane in ya za a yi da mu. Ka gani lokacin Tanja ba haka, abokan shi ma in kana tune director ɗin kamfani ɗin shi ma aka kama shi ko balle duka makusantar da shi aka kama. Wasu ba su iya wannan abin, ya gagare su kenan. A fannin demokarasiya Tanja shi ne ya yi mulki wanda ya yi kusa da jama'a, wanda ya kwatanta adalci.
To idan aka duba fannin dangantaka ta siyasa tsakanin masu mulki da sauran 'yan siyasa, a nan ne fa kwamacalar take, domin an ga tarin matsaloli a Nijar bayan babban taron ƙasa, wato Conference National da aka yi, wanda wani gungun haɗin gwiwar jam'iyyun siyasa suka mara ma Muhammad Usman baya ya ci zaɓen shugaban ƙasa a shekara ta 1993. To amma daga baya aka sami rashin jituwa tsakanin su. Mamman Tsoho Barno ne tsohon ɗan majalisar dokoki ne kuma masani a fannin siyasa.
Da lalle lokacin nan mutane sun da guri, kuma tsakanin su da Allah suke neman a ceto ƙasai. Kowa ya zo da ra'ayin shi da fatan shi da burin shi da manufar shi, kuma wadda in ka karanta ka shuware su za ka yarda. To akwai a tashi sai mutane suka lura suka san ashe ƙarya ce, ashe zance ne. Tunda ya tabbatar da haka, da aka zo aka yi taro bayan Mama Usman ya karɓo mulki wani babu jayayya, ka san akasarin duka da shi Mama Usman da dole suke tare da shi dukansu sabbin 'yan siyasa ne, ba su san mulkin yadda yake gaba dukansu gaba ɗayansu. Akwan a tashi da aka gamu sai wa'ancan suke mai kawance sai suka gano ashe ita ƙasar wannan akwai dukiya, ashe hankalinsu su da tun farko ba ƙasa bace suke duba, dukiya suke duba. To a kwan a tashi sai ku abin ya rinka bunƙasa, suna ganin ƙasa dukiya na wutawa, musamman sai rashawa da cin hanci suka danno kai, sai mutane suka fara fahimta cewar ashe in ana cin hanci da rashawa nan da nan mutum sai haye. Sai suka huɗu zalama su suka ce to wannan ya kuma ba wani abu kuɗin ba mu bin shi, zan buzurce moto mu ma mu gani yadda zan mu samu mu kula mu mu karɓe mulki mu tafi da rawan kawai kasai.
Shugabanmu mai haƙuri jore ba.
Allah ya riƙa ma mai girma Alhaji Gwamna Jauro Hamani, Rabbi ya riƙa ma saboda girman Musa da
Shi ne na yajiya Aisha shi yake gyara Nijar da amfani.
A lokacin nan Mamman Usman ya haɗu da zazzafa adawa tsakanin Hama Amadou yana matsayin firaminista da Muhammadu Isu da yake matsayin shugaban majalisar dokoki. Bayan samun rinjayen kujera ɗaya tilo a majalisar dokoki, suka kafa gwamnatin haɗin gambiza. Usman Abdulmumini tsohon ɗan majalisar dokoki na ƙarƙashin tutar jam'iyyar PNDS Tarayya wadda take jagorancin masu mulki a yanzu, ya yi bitar wannan babin.
Wato a lokacin da shi Janar Bare ya karɓi mulki ga hannun farar hula, wato ya karɓa ne don shi raba ta gardama a tsakanin shugaban kasa Muhammad Usman da firaministan shi Hama Amadu. To bayan ya raba gardama sai kwaɗan mulkin ya shigo rayuwar shi, shi da kan shi ce dan me ni ma ba za riƙe ba. Haka wannan ba abu ne mai sauƙi ba, kamar wato kashe wajen alkali ko kuma kuna da rashin fahimta da mamacanka, sai alkali ya raba, ya kashe arme kuma sai ya ce shi zai armewa. To ha gani wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. To abin da ya jawo ma wato Janar Bare matsala kenan, yadda bai yi mulkin shi ba cikin kwanciyar hankali, kuma ƙasa gaba ɗaya ta shishiga. To bayan shi wato abin da biyo baya shine aka yi zaɓe, shugaba Tanja ya zo mulki. To shi ma a lokacin shi, shi Tanja shi ma ya yi wa'adi guda biyu na shekara biyar biyar. Bayan haka kuma shi ma sai ikon ya hura mishi kunnai, ya ce ci gaba zai yi. To shi ma wannan abu ne wanda mutane ba su amanta da shi, a shiga cikin rudani sosai. Shi kwamandan Salu shi ma ya zo ya karɓe ikon, ya raba gadama. To shi bai yi wadda bare ya yi ba, ya shirya zaɓe, Allah kaddara da Isuhu ya zo mulki. Wadda ƙara wa'adin shi biyu shekara biyar biyar sai ya sauka, ya ba da iko wanda Allah ya zaɓa a halin yanzu mutane suka zaɓa shine wato Muhammad Bazoum.
Shi ma Janar Salihu Jibbo da ya cire kakakin soja ya shiga fagen siyasa, ya za takarar neman shugabancin ƙasa a ƙarƙashin tutar jam'iyyarsa da ya kafa, ya sa samun barazanar muzurai wanda 'yan sanda sun sha mamaye cibiyar yaƙin neman zaɓensa. Kamar yadda 'yan magana suke cewa iko guba ne, domin za ka ga wanda ke bisa mulki idan aka samu wani wanda ke hasashen neman ita wannan kujerar, to sai haɗu da fucinsa, ko da abokan ƙawance ne.
Saboda haka yanzu yaya dangantakar take da masu mulki da sauran abokan hamayya, musamman na adawa? Hima Kane Kadaure, kakakin haɗin gwiwar jam'iyyun ƙawancen adawa, na da amsar wannan tambayar.
Duk cikin tarihin Nijar ai ba a taɓa samun rashin dangantaka da jam'iyyu masu mulki ba kuma da adawa wanda ya yi kamari karama irin wannan na shekara 11 na ƙarshe mulkin PNDS Tarayya. Ai kun gani shi shugaba Hama Amadou da farko tare yake da su, amma ƙarshe da ya hita bayan su zaɓe ma a cikin gidan kaso ya yi shi. To bayan haka nan kuma wannan gami da aka yi da Bazoum Muhammad da shi Muhammad Usman, kun ga abin da ya wakana. Babu zancen wani dangantaka tsakankanin masu mulki da 'yan adawa, saboda su wannan siyasa a wurinsu suke da mulki, su adda ƙasa, suke tahiyar da harkokin ƙasa. Duk wani ɗan ƙasa baya da wani inci. In muka hito muka ce za mu yi wata magana, shine a dakatar da mu. Alhali su duk abin da suka ga dama suke yi, ba su da alaƙa da demokaradiyya. Abubuwa ne na mulkin kama karya, na ɓanna ne, na mai da ƙasa baya.
Masu sauraro, iyakacin wannan shirin kenan, wanda ni Muhammad Kanta Madugo shirin bisa ga taimakon abokan aiki daga nan sashen Hausa na DW nake sallama da ku.
Mai biɗar cuta mai sanya.
Dan tana koma mai, wallahi dan tana koma mai. Ɗan ƙasa ku diba ku tuna, ku san yau da gobe sai dai Allah. Komi ya daɗe akwai ƙarshen shi. Daɗi ne ko wahala, to akwai ƙarshen shi, to akwai ƙarshen shi. Mu tuni da hakan ga, wallahi mu tuni da.
لامي فورتين وريكو كلام قلبي، ناس برلامين وقول لكو كلام قلبي. لامي فورتين وريكو كلام قلبي. أيوة انتو فرحانين اليوم أنا زعلان، انتو فرحانين اليوم أنا زعلان. 100 سنة تمام ما مشينا لقدام، 100 سنة تمام جافانا الزمان، 100 سنة تمام ما مشينا لقدام، 100 سنة تمام جافانا الزمان. الناس وصلوا القمر، أنينا رجعنا ورا.